Sa'an nan suka ce na biyu, abin da ke ba su matsala shine addinin Musulunci, wanda dukkanin addinai an yi ƙoƙari an yi controlling nasu, an yi maganin su. Babu wani addini face an gurɓata shi. To amma shi addinin Musuluncin fa an kasa gurɓata Alƙur'ani. An yi several attempts, an yi yunƙuri lokaci daban-daban na aga cewa an gurɓata Alƙur'ani. Kai har ƙur'anin zinari an buga, an cire wasu ayoyi domin musulmi su ruɗu da zinarin su karɓa wajen kwaɗayin zinari su watsar da ƙur'ani. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya alƙawali, inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yi alƙawali cewa zai tsare alƙur'anin shi. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Don haka suka ga har yanzu duk da alifin ba a iya canza ma alƙur'ani. Suka ce to kenan dole sai an ɗauki wasu matakai. Matakan da ko za a ɗauka suka ce su ne kamar haka. Na farko, a shirya wani abu da ake kira Cold War on Islam, yaƙin ruwan sanyi ga musulunci. Ya za a yaƙi musulunci cikin ruwan sanyi? Suka ce suna da hanyoyi guda huɗu waɗanda za su iya yin wannan. Hanya ta farko, ku gurɓata tarbiyyar 'ya'yan musulmi, ku koya musu westernization, su koma 'yan bana bakwai, su koma suna ƙyamar addinin Allah, su koma ana karanta musu Alƙur'ani, ana karanta musu hadisi, suna ganin ƙauyanci ne. Dole sai an aikata haka. A hakan ne aka koya ma matan mu tsiraici. Ayoyin Alƙur'ani sun haramta tsiraici, hadisan Annabi sun hana tsiraici. Dukkanin malaman musulunci sun yi ittifaki, babu ragin ko ɗaya, ijma'i ne tun lokacin Annabi har zuwa yau, ijma'i ne na malaman musulunci cewa tsiraici haramun ne. Amma sai gashi an koya ma mata. To dama Annabi ya faɗi hakan za ta faru. Ya ce simfani min ummati min ahalin nari. Ya ce falam arahuma, ya ce sai dai ni ban taɓa ganin su ba. Za a samu nau'i biyu na mutane cikin al'umma ta waɗanda 'yan wuta ne, sai dai ni da ɗai ban taɓa ganin su ba. Daga cikinsu ya ambaci nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhut. Yace akwai mataye kasiyatun sun sa sutura, amma ariyatun wallahi tsirara suke. Suturan da tsirara ba bambanci. Ma'ilatun karkatacci ne, ai za'igatun an ta'atin lahi, sun karkace ma da'a Allah, suna aikata zina, suna nuna tsiraicinsu. Mumilatun ko masu karantar da wasu hakan ne. Ru'usuhun ne ce alama su zaka gansu kanun su ka asnibatil bukuti, yadda ka san tozon wasu raƙumma. Wanda wasu malamai ma suka ƙara daɗawa da wani hadisi mai ban tsoro, suka ce anya ma ba irin wannan a cuci mazan ne da mata ke sawa ba a yau. Annabi ya ce to waɗannan matayen, ya ce wallahi ba su shiga aljanna, kai ko da ƙamshin aljanna ba su ji. Kaga ba sai ka je gidansu 'yan gozi da marukus ba. Gidajenmu na musulmi nan ne waɗannan matayen suke. Magidanta muna nan muna kallo, 'ya'yanmu na fita haka, matayenmu na fita haka, ƙannenmu na fita haka, muna kallo. Allah ya ce kada a yi, manzon Allah ya ce kada a yi, amma kuma gashi mun tsura ido muna kallo. To idan muka wa addinin Allah haka, yoshi ne za mu ɗaga hannu mu roƙi Allah, Allah ya karɓa muna? Wace masiba ce za ta sauko Allah ya muna maganinta? Ga yara nan samari waɗanda Annabi ya ba da labarinsu, ya ce nan gaba zuwa tashin kiyama za a samu wasu samari na sha'un, ba su damu da addinin Allah ba. Ya ce himmatuhum, abin da a himmansu, alwanu ta'ami wa alwanu siyab, nau'in abincin da suke ci da kuma nau'in sutura da suke sawa. Kawai su yi gayu su zanzare su fita, a zo wajen cin abinci a ci mai daɗi. Wani hadisi ma ya ce da wasanni, ga ƙwallaye nan, ya san sunan kulob-kulob da 'yan ƙwallayen dukkanin clubs.
Yahudawa ga su birjik ya san su, amma bai san sunayen sahabban Annabi ba, bai san komai na addinin shi ba. Yadda ya ilmantu ga ilimin ƙwallo, ya san kulob-kulob, da addini ne ya sani haka da ya fara tafsiri. Haka za ka ga waɗannan samarin yana daga cikin plan na yadda za a bi a rusa addinin Allah. Annabi yake ko za su samu nasara, za su aikata haka. Za a wayi gari ‘yan adam za su koma himmarsu ita ce dukiya. Za a mantar da mutane abin da ake kira Allah, ya kasance mutane su mai da hankali su ga dukiya, a girmama mutum don dukiyar shi, a wulaƙanta shi don addinin shi. Zamani ne na bala'i, zamani ne na fitintinu da musibu, zamani ne na tashin hankali, wanda dukkanin wani abu wanda yake daidai an mayar da shi ba daidai ba, wanda yake ba daidai ba an ce shi ne daidai. Iyayen da ma suka ce to bari mu riƙe ‘ya'yanmu, mu yi musu tarbiyya, mu tsare su, mu hana musu aikata abin da sun kaso. Akwai dokoki na human right, ko kuma mu ce na child right, ko ba haka yake ba? Akwai hukumomi na child abuse ko? America ma, kamar da na faɗi bara, akwai kusan uba 900,000 da wani abu wanda yake cikin kotu akan ya cuta ma ɗanai, amma babu ɗa ko guda a kotu akan ya cuta ma uba ne. Su uwaye kaɗai ke cuta ma yara, amma su yaran ba su cuta ma uwaye. Don haka za a ɗarme ma yaro gindi idan ya yi askin da baka so kace ya daina, da ya je makaranta ya faɗi, sai a ɗauka kai ka kotu. Kana so ka takura shi, ka hana mishi freedom nashi, yana da nashi freedom. Kana so ka tura yaro ya yi karatun Ƙur'ani ko ya yi sallah, a ce a'a, baka da ikon cilasta shi. Za ka tilasta shi ya je makarantar boko, amma idan bai je ba za ka buge shi ko ma za ka yi mai faɗa, amma idan bai zo ya yi sallah ba, baka da ikon taɓa shi. Ka je America, don yaro bai yi sallah ba ka dake shi, ka ga abin da zai faru. Ga ƙasashe nan da dama suna bin haka, nan ma a cikin Afirka akwai ƙasashen da ke haka. Wanda Annabi ya ce za a wayi gari 'ya'ya suke juya iyaye, shine an talidal amatu rabbataha, baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Yana a Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a juzi'in farko, shafi na 153, ya ce mutane ana talalaben menene ma'anar boya ta haifi uwar gijiyarta. Ya ce kai, ba wani abu ba ne face kasratul uquq, yawan kuntata ma iyaye ne, minal auladi, daga 'ya'ya. Ya ce wa haza amrun yakunu bil qurbi min qiyamis sa'a. Ya ce wannan al'amari ne da zai kasance can kusa ga tashin duniya. Li'annal umura tan'aqisu bayna yaday sa'a, domin ku al'amura za su koma upside down kusan tashin kiyama. Mai kyau ya zama shi an mara kyau, mai daraja ya zama shi an wulaƙantacce, uba ya zama kamar ɗa, ɗa ya zama kamar uba. Haka al'amari zai zama. Duk mugu shi an na ƙwarai, na ƙwarai shi an mugu. Ya ce wa safilu aliyan, wulaƙantacce zan lokaci shi an maɗaukaki. Fa yu'amilu waladu ummahu, sai ɗa ya riƙa mu'amalantar uwar shi mu'amalatar sayyid li'amatihi min al-ihana, yadda ubangida ke wulaƙanta boyar shi, to haka ɗa zai riƙa wulaƙanta iyayen shi. Akwai ko hukumomi na child right abuse waɗanda ke taɓa ka don ka taɓa ɗanka, don kana so ka gwada mishi ya bi Allah. Don me za ka tilasta shi ya azumi ko ya yi sallah? Don me za ka hana mishi zina? ‘Yarka ta sa ƙananan sutura za ta fita, don me za ka hana mata? A nan cikin Afirka akwai ƙasar da idan ‘yarka za ta fita tsirara ka hana ta, wallahi za ka yi gidan kurkuku. To a haka al'amari zai kasance idan sun gurɓata tarbiyya. ‘Ya'yan musulmi sun zama kamar ‘ya'yan arna. ‘Ya'yan musulmi, with time za a cimma lokacin da musulmi zai fito ya ce bai yarda da Annabi Muhammad ba. Ƙasashen Larabawa tuni sun ga haka, mu an bar mu a step back, to amma yanzu mun shiga cikin step ɗin. Ko a nan Kano bara wani yaro ya zo ya ce musulunci ƙarya ne, bai yarda da Annabi ba.
Shari'o'in musulunci an mayar da su sun koma ƙauyanci. Ko da ka ce ka yarda da annabi, sai ka diba shari'ar annabi nawa ka yarda da ita. Wallahi baka yarda da rabi ba. In ko haka ne, ashe ana kusa. Na biyu suka ce to sai a raba addinin musulunci, mu mai da shi ƙungiya ƙungiya, mu riƙa taimakon kowace ƙungiya da makamai tana yaƙar 'yar uwarta, su riƙa kisan junansu, suna rusa garuruwansu, suna zubar da jinenansu, suna koya ma yaron da ya tashi ya ga ana zubar da jini yana tsoron zubar da jini. To haka ne su koya ma yaransu rashin imani da rashin tausayi. Idan aka aikata ma musulmi haka, suka ga tabbas tabbas za a ci galaba ga al'umman musulmi. Wanda annabi ya karantar da Yahudawa sun kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72. Ya ce to sataftariqu ummati, ita ko al'ummata ita ma ba za a bar ta baya ba, za ta kasu zuwa kashi 73. Kuma kashi 72 cikin 73 ɗin nan duk wuta suka yi, kashi ɗaya ne na aljanna. Ka duba littafin Sunanu Ibn Majah, hadisi na 3992 da 3993, da littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1492 da hadisi na 204, da littafin Sahihul Jami'a, hadisi na 2042, za ka tarar da haka. Don haka sun ba musulmi makamai, ga muna muna ta kisan junanmu, muna rosa garuruwanmu, su kuma garuruwansu sai ƙara bunƙasa suke yi. Don haka dole ka gudu daga ƙasarku ka ce ƙasarsu matsayin refugee wanda ke neman mafaka, ana maka wulaƙanci nau'i daban-daban. Haka al'amari zai kasance ma mutane. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wanda suka ce idan abin ya ci gaba, wayannan za a aka tayar da malamai suna ta kashin juna da makamantansu, to za a cimma lokacin da musulmi zai zan bai ma san inda gaskiya take ba. Wannan malamin ya zo ya ce kaza, wance ya zo ya warware, wannan ya zo ya ce kaza, wance ya warware, wani ma sai ya rasa shin wai ina gaskiyan take. Wayanda annabi ya siffanta waɗannan malaman gabaki ɗayansu da cewa du'atun ala abwabi jahannam, malamai ne da ke kiran mutane zuwa ga ƙofofin jahannama. Hadisi na 3606 a littafin Sahihul Bukhari. A Sahihu Muslim ma ya ƙara da cewa qulubuhum qulubu shayatin, waɗannan malaman zukatansu zukata ne irin na shedan, fi jismani insin, amma cikin jikin ɗan adam, zuciyar shedan cikin jikin ɗan adam. Shine hadisi na 1847, ba ƙirƙirwa ne ba, cikin Sahihu Muslim. Don haka malamai ne waɗanda a cikin zukatansu akwai munafuci, ba don Allah suke aikin ba. Duka suna daga cikin sojoji na Freemasons, sojoji na Illuminati, sojoji na New World Order, sojoji na totalitarian government suna ciki. To a haka ne musulmi za su zama sun rikice, sun yamutse, sun hautsi ne, har sai ya kasance ba mai tsoronsu a duniya. Sannan na uku suka ce to a cikin irin wannan lokacin ne za mu riƙa ɓata sunan musulunci, mu riƙa kiran shi da sunan ta'addanci a duniya. Ko ina a duniya da an ce al-Islam sai ka ji an ce ta'addanci. Airport ɗin da duk ka je da an ga gemu an ga alamar musulmi, musamman ma a ganka riƙe da Sahihul Bukhari ko Alƙur'ani, to za a yi ta bincikenka. Hotel hotel ake sa kyamara inda musulmi yake sauka a wasu ƙasashe, domin an ɓata sunan musulunci. Wallahi da yawa akwai mutanen da da kace musulunci su ba su san komai game da musulunci ba fashi ta'addanci. Wasunsu sai an bayyana musu ma abin da musulunci yake kunshe da shi su yi ta mamaki. Don haka za su yi amfani da midiya su yi ta yada miyagun maganganu game da musulunci. To a haka za su cimma matakinsu na ƙarshe. Wannan matakin na Cold War na ƙarshe shine talautar da su.
Duk wata harka ta addini a talautar da ita. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zamani ya kusa ya kasance dukiyar mumini 'yan awaki ne haka waɗanda yake korawa cikin daji bayan duwar wasu. Annabi ya ce duniya ba za ta tashi ba har sai ya kasance mafi arzikin mutane shine wulaƙantacce ɗan wulaƙantacce. Sai ya kasance wulaƙantacce ya fi kowa arziki. Sai ka duba yau ina ne kuɗi suke zagaya. Ga harkar fina-finai ana samun kuɗi. Idan mai fim ya zo ya yi talla ta minti 5, sai a kwashi miliyoyin kuɗi a danƙa mishi. Shi ke tallar MTN, shi ke tallar Glo, shi ke tallar menene, shi ke tallar, ana creating hanyoyin da ake ba su kuɗi. Ga 'yan ƙwallo ana ba su kuɗi, ga mawaƙa ana ba su kuɗi, ana promoting nasu. Ga kuma zuciyar musulmi ta ɓaci da kwaɗayi. To me kuke zato? Sai ɗiyan musulmi su tashi su koma 'yan ƙwallon, su koma mawaƙa, su koma masu fina-finai, su koma masu ayyuka na batsa da ayyukan barna. Amma zo ka zauna masallaci ka ga idan akwai sulen da ke shigowa masallaci. Wani malami ya ce babu abin da ke cikin masallaci in ba zargi ba. In yau ɓarawo ya shigo ya cire fankar masallaci, gobe ana cewa ai liman ne shi ya sace fankar nan. So haka al'amari yake, haka musulmi za su kasance. Annabi ya ce to ƙasƙantacci su ne za su samu arziki, masu addini kuma talauci zai kama su. Har malaman addini saboda wulaƙanci suna ganin barna ba su iya gyara, ga yunwa da talauci da nau'i na wulaƙanci daban-daban tare da su, kai har sai sun kai ga ɗayansu zuciyar shi ta fashe ta narke cikin jikin shi kamar yadda gishiri yake narkewa cikin ruwa. Wallahi Annabi yake faɗin haka. To a haka ne fa al'amari zai caɓe. An yaƙi musulmi da musulunci yaƙi na ruwan sanyi, sai su koma yaƙi na biyu shine yaƙi na makami, inda za a lulluɓe al'ummar musulmi a ta kisansu, a ta kisansu. Akwai hadisin Sauban, hadisi ne sananne, wanda Annabi ya ce kaifa antum ya Sauban idza tada'at alaikumul umamu, ya al'amarinku yake ya kai Sauban, ya al'amarin musulmi yake a wannan lokacin idan al'ummomi sun ka lulluɓe musulmi ana ta zabo musu ruwan darma ana kisansu kamar yadda ƙarti suke kewaye akushin tuwo suna ci. Ya ce ya Rasulullahi amin ƙillatin bina, don muna ‘yan kaɗan wannan lokacin. Manzo Allah ya ce bal antum yawma izin kasirun, ya ce kuna da yawa a wannan lokacin, kun kusan kai ku biliyan 2. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lakin yulqa fikumul wahanu, sai dai za a jefa rauni da wulakanci cikin zukatanku. Sahabban manzon Allah suka ce alwahanu su ba su ko taɓa sanin me ake kira rauni ba, domin mutane ne waɗanda yau musulunci ya ce ku kashe uwayenku suna kashe su. Yau Annabi ya ce kada ku ci kada ku sha sai bayan sati ɗaya, wallahi ba za su ci ba, ba za su sha ba har satin ɗaya, ko da ko rayukansu suna fita. To shi na su ce a to ya lamari yake, me ake kira wahanu? Sai Annabi ya ce hubbud duniya wa karahiyatul mauti, son duniya wa karahiyatul mauti da kin mutuwa. So kuka ku rayu cikin duniya. Malam Abdullahi ya ce da za a baka shekara 1000 duniya a ƙara ma wasu 1000, ya ce ba za su hana maka ga wani yini ba ka waye gari cikin kabarinka. Don haka wannan yana daga cikin yadda suke kisan musulmi. Ana nuna mini lokaci tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala sai zuwa gobe za mu ida sa kammala tafsirin wannan ayar. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta muna kurakuranmu kuma ya ba mu ladar abin da muka faɗi daidai. Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka faɗa daidai. Allah ya ƙara shiryar da mu, ya gafarta muna zunubanmu ga baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbata muna alkhairi, ya ba mu ikon riƙon addinin musulunci riƙo na gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.